والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ƴan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a wannan lokaci kuma duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Darussalam, ma'ana gidan aminci. Kuma ina gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa cikin wato kwanciyar hankali da lafiya da walwala. Allah shi ne abin godiya. Kamar yadda kuke biye da mu a cikin waɗannan shirye-shirye da muke gabatarwa, muna tattaɓo bayanai ne daban-daban akan gidan aminci, ma'ana aljanna kenan, maɗaukakiyar rahama, sakamako da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga bayan shi na ƙwarai waɗanda suka bi shi da gaskiya a gidan duniya. Kuma mun taɓo ni'imomi da abubuwa iri-iri daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga bayan shi a cikin aljanna. To lallai na san masu bibiyan wannan darasi namu, ƴan uwa a ko'ina za su zaƙo, za su sa ido su ce lallai sun san wani abu muhimmi wanda yana daga cikin ni'imomin aljanna wanda ɗan uwa mai wa'azi bai taɓo shi ba. Ko menene ya sa haka? Mun ji ya taɓo abin da ya shafi ƙofofin aljanna, yadda aka ƙawata su da yadda za a shige su. Mun ji ya taɓo abin da ya shafi kayayyaki na cin abinci da abubuwa na shan ruwa da sauran ababen sha da ke cikin aljanna na zinari da azurfa. Mun ji har da irin su sarƙa na wuya da warwaro da ke cikin aljanna, an ambato su, an yi bayani a kai. Mun ji abin da ya shafi yara da za su dinga hidindimu a cikin aljanna. Mun ji cewa har cikin aljanna ma za a yi shuka, idan mutum yana buƙata Allah zai ba shi dama ya yi haka. Mun ji malam ya ambaci cewa a cikin aljanna har kasuwa ma akwai. Sai wakila mutum a duniya mutum ne wanda zuciyar shi na ɗan fara da kasuwa, kamar yadda muka sani. Wani ya riga ya yi kasuwa, ya samu alkhairai masu yawa, amma ga yara a kasuwa da sauran masu aiki masu hidindimu, amma ba zai zauna a gida ba, ba zai taɓa nutsuwa ba har sai ya fita wannan kasuwa ya je kawai ya zauna ya ji nishaɗi. Kila a kasuwar Santara yake ta Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, a Kaduna, ba zai nutsu ba sai ya je wannan guri, ko a kasuwar Kwari yake a Kano, ba zai nutsu ba har sai ya tashi ya je ya zauna, ko da ba zai komi ba, ya ji nutsuwa. To dama ni'imomi na aljanna kwatankwacin abubuwan da aka zauna kuma aka more su a cikin duniya ne. Sai kasance Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar da mutum irin abubuwan da yake buri kuma yake begen su a duniya, sai kasance a cikin aljanna kuma an bashi. To shi ne yasa a cikin aljanna ma akwai kasuwa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To babban abin da kila ɗan uwa zai sa ido ya ji cewa yaushe za a kai gare shi, na tabbatar abin da kila zai zo a zuciyarku ne, abin da ya shafi mataye na gidan aljanna, ma'ana hurun ain kenan. A koda yaushe muna ji malamai suna mana wa'azozi, suna tafsiri, ana ambato su. Sannan idan muna ji ana yin karatu daban-daban, ana ce mana akwai waɗansu mata a cikin aljanna da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su kuma ya tanaje su domin bayan shi na ƙwarai waɗanda suka kyautata kuma suka bi shi sau da ƙafa da biyayya a cikin gidan duniya. Lallai wannan abu haka yake, kuma abin da zai ƙara tabbatar mana da cewa akwai irin wannan ni'ima mai girma shine yanayin abubuwan da muke so kuma muke jin daɗi da su a cikin gidan duniya. To Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu su a cikin gidan aljanna, kuma zai tabbatar mana da su fiye da yadda muke tunani, fiye da yadda zuciyarmu za ta iya nazari, sannan kuma zai kasance fiye da yadda ƙila mun taɓa jin wata magana, to zai kasance wancan kamar abin da ba mu taɓa ji ba ne, sannan kuma idan ma bai taɓa gani ba. Lallai ko a gidan duniya mata abokan zama ne kuma abokan rayuwa ne, masu ɗebe kewa ne, sannan kuma ni'ima ne. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Rum yake cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku, ku ƴaƴan Adam kenan bayan shi, ya sanya muku mata daga gode wa Allah. To kun ga wannan ke nuna mana a cikin gidan duniya mata wani ɓangare ne, za a iya cewa part and parcel ne, wani ɓangare ne wanda mutum na buƙatar shi, ba zai iya zama ba, zai iya rayuwa babu su a cikin gidan duniya. To a cikin aljanna Allah Maɗaukakin Sarki ya tanaji wasu irin mataye na musamman wanda yake ba irin matan duniya ba. Dan ƙoƙarin jin abin da ya tabbata, to sai a yi ƙoƙari a biyo mu a cikin wannan shirin, inda gwargwadon fahimta za mu tashi mu ɗunguma da ni da ku gabaki ɗaya, mu shiga inuwar Alƙur'ani mai girma, sannan kuma mu shiga dausayi na sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ingantattu gwargwadon fahimta, domin tsayuwa akan nassoshi da suka zo da suke bayani akan waɗannan mata masu daraja na gidan aljanna. A cikin suratul Dukhan, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari game da 'yan aljanna da kuma sakamako da ya tanada musu, yake cewa: innal muttaqina fi maqamin amin, fi jannatin wa uyun, yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, kadhalika wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai ne masu takawa daga cikin bayin shi suna a wani guri, wani matsayi amintacce a cikin aljanna, babu haufi, babu tsoro, hankalin su kwance. Dukkan hidindimun da ake musu da abincin da ake ba su da ababen sha da ake ba su, ba su wani irin fargaba cewa zai iya kasancewa wannan abincin ya gurɓace ko kuma su samu wata matsala daga gare shi. Sannan suna cikin tsoro, babu wani guri da suke tunani za a kawo musu hari ko kuma wani maki da zai zo ya takura musu, ya musguna musu, saɓanin rayuwar duniya. Saboda haka suna cikin aminci a cikin aljanna, fi jannatin wa uyun, cikin aljanna, sannan cikin ƙoramu daban-daban da muka ambata a baya wanda yake sun yawaita kuma suna nan a cikin aljanna. Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. A cikin aljannan nan bayan Allah na ƙwarai za su dinga sanya wani irin tufafi wanda yake an yi shi daga nau'i biyu na alhariri. Daga ciki akwai nau'in alhariri wanda yake mai kauri, sannan kuma wato akwai wanda yake wato siriri mai shara-shara. Shi nau'in alhariri wanda yake mai shara-shara nan shi ne sundus, sannan kuma mai kaurin nan shi ne istabrak. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu irin wannan nau'i nau'i na sutura na tufafi da za su sa gwargwadon irin buƙatar ɗan adam. Akwai lokacin da zai ji cewa yana buƙatar nau'in kaya mai kauri, akwai lokacin da zai ji yana buƙatar mara kauri, akwai lokacin da zai ji yana buƙatar mai shara-shara. Haka daidai gwargwadon buƙatar su Allah ya tanada musu irin wannan alhariri wanda yake sakamako ne akan haƙuri da suke a gidan duniya, cewa kada su yi amfani da shi, haramun ne ga maza, amma mata za su yi amfani da shi. Saboda haka da suke haƙuri sai Allah ya ba su shi a cikin aljanna. Min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: kazalika wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Haka nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa muka aura musu wato waɗansu irin mata a cikin aljanna da ake kiran su hurin 'ain. Allah ya ba su waɗannan mata halak malak, kyauta daga gare shi sakamakon bibiya da kuma ɗa'a da suka gare shi, ya bayin Allah. Idan aka ce hurun 'ain, yana da kyau mu yi ƙoƙari mu tsaya akan waɗannan kalmomi guda biyu da suka haɗu, suka haɗa suna na matan aljanna, wanda yake waɗannan kalmomi suna da taushi, suna da daɗin faɗi, kuma suna da farin jini a gurin bayin Allah. In aka ce hur ɗin nan, ma'ana ana nufin wato kalma ce wanda yake jam'i ce, ɗaya daga ciki shine haura, in ji malaman Larabci. Kuma abin da ake nufi da haura ɗin nan, ya bayin Allah, ana nufi wato mace wadda idanta dama an san cewa yana ɗauke da kala biyu ne, akwai fari akwai baki. Duk inda ya shafi wannan fari na idanta, to fari ne na ƙarshe kan tsaftatacce, babu mix a ciki, babu wani abu na wato yana a ciki, babu wani abu na tasirin hayaƙi ko ƙura ko waɗansu abubuwa. Hakan nan idan yake kamar a ce an haifi yaro a wannan lokaci, za a ga cewa idan shi tsaf yake. Wannan misali ne, amma Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya fi sani. A taƙaice, in aka ce hur ana nufin matuƙar haske na ƙarshe, daidai inda yake da wato fari a idan mace kenan. Sannan shi kuma ɓangaren da yake da baƙi, shi kuma sai kasance cikakken baƙi ne. Wannan shi ne asalin kyau kenan. Ma'ana ba za a ga cewa kalan ƙwayar idon ya zama ruwan toka ba, ko ya zama brown, suna. To ina ga sauran jikinsu da sauran gaɓoɓinsu? Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya fi sani, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mana irin wannan ishara ne kuma ya ɗan zabura mana ne saboda mu bi shi da gaskiya domin samun dace da irin wannan ni'ima ta waɗannan mata a cikin gidan aljanna. Sannan idan muka tafi ga siffanta waɗannan mata na hurun ain da suka Allah ya tanaje su a cikin gidan aljanna da bayan shi na gari waɗanda suke biyayya gare shi, to lallai akwai ayoyi su ma ɗin suna da yawa waɗanda suka yi bayani akan haka kafin mu je ga wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Lallai ne bayan Allah masu tsoron shi masu takawa, wato sun samu babban rabo, sun samu babban dace gurin Allah Maɗaukakin sarki. Me daga cikin waɗannan dace da suka samu? Kaɗan daga ciki akwai hada'iqa wa a'naba. Sun samu waɗansu irin gonaki gadin gadin a cikin aljanna wanda yake suna ɗauke da bishiyoyi, ganyayyaki kwara, iska na kaɗawa, ga tsuntsaye kamar yadda muka ambata, duk abin da suke buƙata cikin waɗannan gonaki ga sunan lafiya lafiya, ga kuma nau'i nau'i na inabi a cikin aljanna maɗaukakiyar daraja. Sannan kuma abin da muke bayani a cikin hurun ain, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa kawa'iba atraba. Sannan a cikin aljanna nan akwai kawa'ib, waɗannan waɗansu mata ne ya bayan Allah. Ɗaya daga ciki shine za a ce mata alka'ib. To menene ake nufi da wato kawa'ib? Malamai suke cewa wato mata ne waɗanda ƙirazan su madaidaita ne, masu kyau ne. A taƙaice an fahimci abin da nake nufi, ma'ana mata ne a can ba idan su lafiyayyun idanuwa wanda yake sun siffantu da siffa mai kyau, sannan kuma ƙirazan su madaidaita kyawawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma wato atraba, bayan haka sai ya kasance kuma shekarunsu seti ne, kusan shekarunsu suna kusa da juna, ba tsofaffi ba ne, matsakaitan mata ne daidai yadda ɗan aljanna yake buri kuma yake buƙata, kuma ba su tsufa. Wannan kaɗan kenan daga cikin siffa ta waɗannan mata na hurun ain da Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana a wannan aya. Shi kenan abin lallai sai a biyo mu mu ƙara gaba, akwai sauran labari. Mu leƙa ga suratu al-waqi'a, sura mai girma wadda tana ɗauke da ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa bayan shi na ƙwarai, bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya karkasa bayan shi zuwa gida-gida. Ya ce waɗannan muqarrabun ne, ya ce waɗannan ashabul maimana, ya ce waɗannan ashabul yamin, ɓangaren ƴan aljanna banda ɓangaren ƴan wuta. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin sakamako na bayan shi na ƙwarai ƴan hannun dama. Yake labari akan hurun ain, yake cewa wato waɗannan hurun ain ɗin nan, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa abin da ya shafi hurun ain, waɗannan mata na gidan aljanna da ake ba da labarin su, lallai Allah yake cewa mun halicce su kuma mun tanaje su wani irin tanadi na musamman. Sannan kuma menene? Faja'alnahunna abkara. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sai muka sanya su suka zama ƴan mata, ƴan mata waɗanda yake shekarunsu kusan daidai yake da juna a cikin aljanna. Faja'alnahunna abkara, sannan kuma urban, waɗannan mata na gidan aljanna masu matuƙar soyayya ne ko masu matuƙar bege ne, masu matuƙar kwantar da hankalin mazajen su ne na cikin gidan aljanna. Kun ji kaɗan daga cikin siffofinsu. Sannan atraba mun riga mun faɗi cewa mata ne waɗanda yake shekarunsu kusan seti ne, kusan tare suke, sannan kuma ba su tsufa, ba su canjawa, suna nan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su ga 'yan aljanna. Sannan kafin a kawo waɗannan ayoyin, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Yake cewa ɗan aljanna nan waɗannan mata da Allah Maɗaukakin sarki ya tanaje su ga bayan shi na ƙwarai, yake cewa su suna kamar lu'lu'u ne wanda yake ɓoyayye, yana nan a cikin gidan shi ba tare da ya kasance ya fita ba, ya zama wato rana tana fuskantar shi ko kuma ƙura suna hawa kan shi da sauran abubuwa na datti wanda kila a cikin duniya kenan za a iya samun su wanda zai iya lalata abu. Mun riga mun sani mutum.
kuma maqsuratun fil khiyam, sannan suna nan a ƙayyade, suna nan a cikin ɗakunan su, a cikin kaimomi. A baya mun yi bayanin cewa akwai kaima kaima wanda mumini yana da ita a cikin aljanna. Inna lil mu'mini fil jannati la khaymatun min lu'lu'atin mujawwafa, har zuwa ƙarshe. To a cikin aljanna akwai kaimomin nan, sannan kuma mata na 'yan aljanna suna nan cikin waɗannan kaimomin nan, sannan kuma ba su yawo, suna nan a tanaje a shirye saboda mazajen su na gidan aljanna. Wannan sai ƙara sa musu ni'ima da haske bisa haske cikin ikon Allah da kuma tsarewa da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. A nan ya kamata in ɗan yi amfani da waɗansu 'yan daƙiƙoƙi in tunatar da 'yan uwana mata da cewa menene zai hana ku yi ƙoƙari ku ɗan ɗau wani abu na siffar matan aljanna nan, ku yi ƙoƙari ku tsare kanku, ku guji tafiye-tafiye da fita barkatai wanda yake bai da ma'ana. Ba burgewa ba ne a ce ke ce aka sani yayin da za a tafi kasuwa, duk wata kasuwa kin sani, kasuwar Kurmi a Kano ke ce kike zuwa, kasuwar Alaba, kasuwar Ikko, Idumota ke ce ake ɗauka. Abin da ya shafi yayi, ba ki da iyaka, ba ki da burki, ke ake nema a zo a tafi duk waɗannan abubuwa na biki da ke ce za a tashi a tafi waɗannan gurare, ba ki tsare kanki ba, kin fi ƙarfin mijinki. Lallai wannan sifa ce mummuna wadda ya kamata ki bari. Matan aljanna a tsare suke, a katange suke, a cikin tsari suke, a cikin gidajensu domin mazajensu kawai, ba don wani ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin siffofi na matan aljanna. Ƙari akan haka, Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara mana bayani, yake cewa matan aljanna nan ka'annahunna al-yaqut wal marjan. Yayin da mutum yake ganin su, ya iya cewa ma kamar yaqut ne da marjan. Yaqut da marjan duwatsu ne masu daraja na cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani akan yadda suke. Amma muna iya amfani mu samu shiryuwa da irin yadda muke ganin dutsen yaqut da marjan a gidan duniya. Ka tashi ko ki tashi ki je shaguna da ake siyar da duwatsu masu daraja, shaguna da ake siyar da duwatsu, ake siyar da zinari da su azurfa. Akwai ɓangarori da masu wannan sana'a suke ajiye waɗansu irin duwatsu wanda za su ce waɗannan duwatsu ne masu daraja, a Larabci a ce ahjar karima, duwatsu masu daraja, a Turanci a ce precious stones, ma'ana duwatsu na alfarma. Ku ɗan tambaya ku ji nawa ake siyar da su, za ku sha mamaki. Ɗan ɓantale kaɗan na wannan dutse sai ku ji an ce muku ai yana kaiwa waɗansu irin kuɗaɗe, miliyoyin kuɗaɗe. Wannan marjan kenan da irin su yaqut a duniya. Banda irin su duwatsu kamar su zafir, irin su aqiq, wanda su ma ɗin duk jinsi ne na waɗannan duwatsu masu daraja na gaske a duniya. To idan yadda kuke ganin wannan, kuke ganin yana da tsada, ba kowa ba ne yake da zarafi da hali da zai iya mallakar shi. To a cikin aljanna duk wanda ya da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, to fa yana da irin waɗannan mata wanda idan ka gan su saboda kyawun su da tsaftar su da kamalar su, to kamar a ce yaqut da marjan ne. Allah ya samu dace. Sannan daga cikin wato siffofi na matan aljanna, wata aya har ila yau a irin dai bayani da waɗancan ayoyi da suka gabata suke mana, aya ta zo take mana bayani akan cewa matan aljanna hurun maqsuratun fil khiyam, ko kuma in ce wa indahum qasiratu tarfi atrab, ma'ana in aljanna suna da mata waɗanda yake masu taƙaita ganin su ne. Qasiratu tarf, idan su kai tsaye ya yanke, ma'ana baya kallon komai, kuma baya duba waɗansu mazaje, baya duba waɗansu wargi in ba abin da Allah ya halatta ba. Uwa uba daga ciki mazajen su na cikin gidan aljanna, idan su kawai idan ya tashi buɗewa ba su san kowa ba in ba mazajen su na cikin aljanna ba. Wannan shi ma yake nuna mana cewa akwai ƙalubale gare mu, musamman mata na gidan duniya, yadda abubuwa na zamani suka yawaita a yanzu, abubuwa na social network. Nasiha mun yi miki akan yawace yawace, kila idan baki yawon ba kina gida, ga waya su iPhone, su BlackBerry, ana chatting ga sunan Bingo, Tango, WhatsApp, Facebook. Mijinki kin bar shi a gefe ɗaya kawai kina ta chatting da wani a gefe wanda yana haifar da fitinu. Lallai lallai ya kamata a ji tsoron Allah, a siffantu ya kasance idan ki da dukkan wasu harkoki naki kallon mijinki kawai suke yi, ya ƴar uwa. Ba laifi ki amfani da waɗannan abubuwa don sada zumunta da ƴan uwanki na kusa, amma ki sani akwai sharrori a ciki.
mu ɗora.